Mace ce take cewa sun rabu tsakaninta da mai gidanta. Daga baya sai nemi ya mayar da ita, ita kuma sai ta ce ta kammala idda, shi kuma sai ya ce bai yadda ba. Dan kwanakin da ta faɗa na cewa ta kammala idda din, shi a lissafinsa yana ganin bata gama ba. Yace dole sai in ta yi wata 3 da waɗansu kwanaki ne kafin ta kammala idda. Ita kuma iyakacin saninta ta san ta yi jini 3, to ya za a yi? Ga ka'ida, idan miji ya rabu da mata ta ce ta kammala idda, shi kuma ya ce ba ta kammala ba, duk fuqaha sun yadda cewa alqawlu qawluha, abin da ake izina da shi shine maganarta, domin abin da ya shafi haila da abin da ya shafi jinin biki da abin da ya shafi ciki akwai shi ko babu, duka waɗannan al'amura ne da suka shafi mata, da haka sai ake gaskata su akai. Inda a ce ko mace za ta zo ta ce mijinta ya sake ta, shi kuma ya ce ban sake ta ba, kaga nan alkaulu kaulu, magana sa ita za a yi kidaya a matsayin magana, dan shi ne yake da ikon yin saki, shi kuma ya ce ban saki ba, da haka sai a ɗauka cewa ƙarya ta yi masa kenan. To haka a nan gurin kuma dole a gaskata ta, dan kasancewar mata so ake gaskatawa a abin da ya shafi al'amuran da na kidaya. Shi yasa Allah ya ce da su wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Wato ba shi halatta a gare su su yi yunkurin ɓoye abin da yake cikin su, in dai har da gaske ne sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe. Abin da yake ciki ya shafi jinin al'ada, ya shafi jinin biki, ya shafi juna biyu, akwai shi ko babu, ba shi halatta mace ta ce za ta ɓoye akwai ta ce babu, ko babu ta ce akwai, wannan bai halatta ba. Don haka a nan gurin dai miji kamata ya yi haƙura, lalle ya ƙyale cewa ta kammala idda kenan, sai dai shiga cikin sahun zawarawa yanzu neman aure ke yi, in ta ga dama ta aure shi, in ta ga dama ta ce ba ta son shi, amma ya ce zai yi kome, lokacin kome ya riga ya wuce tunda ta riga ta kammala idda.